Sakiya, dan nufi maka tausinkiya, masu masu sha barkiya, muna rabila Aminu Balele, dutsen mafi sai kai.
Mutanen da Allah ya ba wannan suna sane da yadda ake cewa Aminu Balele ɗan Arewa alheri. Siyasar da kuke ta yi yau, Allah ya haɗa ku da alheri. Ba don komi ba, tarihi ya nuna wannan abun ba a taɓa samun wani ɗan takara da ya fito ya ce a polling unit yana da coordinator mutum 100 ko kuma 90 ba, sai Aminu Balele ɗan Arewa. Ba don komi kuma yasa na ce ina maku murna ba, a yau Aminu Balele ɗan Arewa in ya ƙaddamar da ku, zai tabbatar maku da certificate nashi na cewa ku coordinators nashi ne, wanda insha Allahu har bayan zaɓe in Allah ya kai shi Abuja, ku ne coordinators wanda zai dunga aiki da ku a wannan ward har illa masha Allahu. Kun ga ya zama wajibi a taya ku murna, a kuma yi addu'a Allah ya tsare ku daga dukkan sharrin masu sharri. Bayan haka, ina kira a gare ku, duk wanda aka ce ma coordinator mutum ne wanda ake nufi mai haɗo kai, wanda zai jawo al'umma ga tafiyar da aka ɗora shi a kai. Saboda haka babban aikin coordinators, ina so in kira ku daga nan, daga yau ya kamata ku ɗora shiri, ku yi ta meeting kowace runwa ta haɗu mutane 45, ku yi ta meeting yadda in Allah ya kai mu ranar da za a gudanar da zaɓe na 2023, ku yi ta gudanar da yadda za mu ci zaɓe insha Allahu. APC kuma.
Aminu Balele, mu jinjina masa ɗan baiwa. Mun samu ɗan mafarkin dutsen ma wanda bai mana ƙarya ba. Na gwamna kun ji amanar Mangal, halin su ba na kurege ba.
Mutanen Rawayau, dan Allah dan Annabi ku ansa kirarin garin. Lingabun nan muke son ku zazzaga ma ɗan Arewa ƙuri'u da APC baki ɗaya idan Allah ya kai mu. Tun daga sama har ƙasa. Abin da ya sa na ce haka, ko ina na je nukan ce, ba ni na ce ba, Hausawa sukan ce, wato ba ɗan da bai da uba bane kaɗai shege, wanda aka yi ma abin arziki ya kasa maidawa shi ma shege ne. Kowa ya san cewa Alhaji Aminu ɗan Arewa rawar da ya taka, idan kuna neman ƙarin bayani ku tuntuɓi kansilan ku. Zan gaya muku abin arzikin da ya yi ma Rawayau A da B. Kowa ya san cewa a ruhunan zaɓe da aka zo sabunta rijista a mazaɓun Rawayau A da B, bisa ga tsarin doka sun kasa cika gejin ruhunansu. Misali, ruwa shida Rawayau A ke gare ta, wadda bata tabbata ta kai ruwa 500 ba, mutum 500. Haka kuma Rawayau B ita ma tana da ruwa shida wadda bata kai mutum 500 ba. Bisa ga tsari, durin wadda bata kai 500 ba ya kamata ta narke. Kuma kansila ba zai iya fitowa sai idan akwai runhunan zaɓe guda 10 abin da ya sama. Da muka samu wannan matsala, ni na buga ma Alhaji Aminu ɗan Arewa waya. A taƙaice wurin ɗan masani na fara zuwa. Na ce, "Ɗan masani, to da Wurma A da B fa sun shiga halin ha'ila ha'ula'i. Haka ita ma Rawayau. Narkewa za su yi su koma da kansuloli ɗaiɗai."
A ɗan masani ya ce ai akwai yadda za a yi ga yama ɗan arewa ya taimaka mu. Abu na biyu shine a wannan tsari da Alhaji Aminu ɗan Arewa, ni a matsayina na shugaban ƙaramar hukuma na miƙe domin in yi godiya bisa ga tsarin da ya yi wanda za a taimaka ma mutane, musamman waɗanda suke cikin wani irin hali. Saboda haka ina son in tabbatar muku da cewa kowace rumfa Alhaji Aminu ya ɗauki mutum 100. Waɗannan mutanen 100 su ne coordinatocin shi. Kuma tun daga yau da kuka gama nan mun zo Rawayau, za a fara ba waɗannan mutanen allowances ɗinsu. Don haka na yi faɗi wannan ba don wani abu ba, don in mashi godiya, saboda idan har za ka shigo man ƙaramar hukuma, kuma musamman Rawayau, ka ce ka ɗauki mutum 100 ka ba shi tallafi, to ni ka taimaka mani. Dole in koma gida in tabbaci na da saleba. Na tabbata haka Allah mutanen Rawayau ba mahitina ba ne, kuma na tabbata haka Allah mutanen Rawayau ba ragaye ba ne, kuma na tabbata haka Allah mutanen Rawayau in suka yi abu alkawari sai sun cika. Mai girma ɗan arewa, na ari bakin mutanen Rawayau na ci ma albasa domin na isa, saboda Hausawa kan ce ko kurma ya san haɗari, idan bai ci cida ba ya ga baki gabas. Kowa ya san rawar da Alhaji Sirajo Rawayau ya taka wurin nan. Saboda haka a taƙaice mutanen Rawayo, na tabbatar maka haka Allah ba wanda za su zaɓa sai kai, kuma babu wanda za su zaɓa sai jam'iyyar APC, saboda irin abin arzikin da kai mutanen garin. Saboda babu wanda duk takarkar da na hidi, babu ɗan Rawa wanda ya taɓa tsaya takara ka yaƙe shi. Su kuma yarawa suna mai da biki. Alhaji wanda ya tsaya takara baka zaƙe shi ba, ka taimaka mashi, kuma ɗan Rawayo ne. Ina tabbatar muku da cewa na raba bakin ku na ci muku albasa, dan haka kada ku bani kunya. Muna son mu gani a ƙasa idan zaɓe ya zo. Yadda Allah ya shin mutane kuna so ko ba ku so? Shin na isa ko ban isa ba? Ko mu gani a ƙasa.
Ya Allah sarki ban yin sha'o sunan ka farko na samu. Da izinin ka nake yin komai, in babu kai ƙasa na dawo. Cikin isarka da hikimarka kayo gida a cikin bawa. Ka ƙara yi mini baiwar waƙa domin da biyar farin duba.
Aminu Balele, jinjina wasu ɗan baiwa. Sani yan akwar da dutsen wanda bai iya ƙarya ba. Ga gwamna kun ci amanar mangal halin su ba na kurege ba.
Mai dubin salati rabbi ka ƙara abun amintaccen bayi. Almustapha kukurar girma ne a shehu nasa sai na yi. Da Ali idan sahabbai nasa domin biyayya tai sun iya. Allah ka sa da Aminu Balele gudun da bai mana ƙarya ba.
Yau Allah cikin ikonsa gashi mun shigo wannan babbar ƙasa taku wadda take abin alfahari a gare mu. Waɗanda muka zo muka yi abubuwa na alheri tare da su a lokacin da muka yi matsayi na jam'iyya wadda take ba ta APC ba. Allah cikin ikonsa aka samu bambance-bambance waɗanda tun lokacin nan mun riga mun faɗa cewa akwai wani abu a kan matar sarki da da ido da ta gani. To tun lokacin nan muka fara ainihin shirye-shirye cewa lallai akwai ainihin matsala akan wannan jam'iyya, muka komo APC. Wasu daga cikin waɗannan abokan tafiya waɗanda muka tare da su, waɗanda suke masoya ne, waɗanda suke aminai ne, sun tsaya a ciki a baya, amma mun riga mun taho. Alhamdulillahi, kamar yadda mai girma chairman ya faɗa, mun yi imanin cewa irin kyakkyawan dangantakar da ke tsakaninmu da waɗannan mutane, irin dangantakar da ke tsakaninmu da su ta amana, irin tabbacin cewa irin babu da wani matsala tsakaninmu da su, kuma tabbacin cewa babu wani ɗan Rawayau wanda ya fito takara, musamman ma ta waɗannan mukamai da muke magana. Mun yi imanin wannan karan, wannan lokacin su kansu za su ba mu cikakken goyon baya daga su har sauran abu. Mun yi imanin cewa Sauran mutanen Rawayau baki ɗaya su za su zo su bayar da gudunmuwa domin zaɓen waɗannan mutane waɗanda muka sa. Tafiya ta APC tafiya ce sak tun daga sama har ƙasa. A yau muna neman goyon bayan ku da ku ba da goyon baya domin zaɓar shugaban ƙasa namu na APC, domin ya kawo kyakkyawan abubuwa waɗanda suke masu amfani. Muna kuma roƙon ku domin ku zaɓi shugabanmu wanda muke so mu sa gwamna, wato Dr. Dikko Radda. Sannan kuma muna roƙon ku da ku tsaya ku zaɓi ɗanku wanda shi ke Zaharaddini Sabon Gari a matsayin ɗan majalisa ta wannan jiha, wato wanda zai wakilci wannan ƙaramar hukuma ta Kurfi. Muna roƙon ku shi ko maganar wannan jigo namu, Alhaji Aminu Ɗan Arewa, wanda ya zama ainihin gamzaki na siyasa, wanda ya zama shine shugaba baki ɗaya namu. Muna roƙon ku da ku bayar da goyon baya 100% domin zaɓen shi. Irin abubuwa na alheri wanda Alhaji Aminu Ɗan Arewa yake yi, ba wai a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Kurfi da Dutsin-Ma ba, amma baki ɗaya a cikin jihar Katsina. To tsakani da Allah ya zama gwani, ya zama jarumi, ya zama abin a zo a gani. Irin wannan tallafi da yake bayarwa ba wai yau ne ya fara yin shi ba, ba kuma wannan lokacin ya fara yin shi ba. Ya riga ya saba da irin yin waɗannan abubuwan shekara da shekaru, ba tare da tunanin wata rana zai fito ya tsaya zaɓe.
Honorable Aminu Balele, jinjina masa ɗan baiwa. Sani ɗan Kurfi da Dutsin-Ma wanda bai iya ƙarya ba. Gwamna kun ci amanar Mangal, halinsu ba na kurege ba.
Honorable ɗan Arewa Kurfi, muna yabon ka mazan fama. Mai ilimi ka san al'umma, tabbas kana da halin girma. Tsaro amanar gwamna Masari, lallai akwai ka da alfarma. Allah ya ja maka kwana zaki, ba za ka bar mu a rana ba.
Honorable Aminu Balele, jinjina masa ɗan baiwa. Sani ɗan Kurfi da Dutsin-Ma wanda bai iya ƙarya ba. Gwamna kun ci amanar Mangal, halinsu ba na kurege.
Da Dutsin-Ma. Kurfi da Dutsin-Ma. Kurfi da Dutsin-Ma. To muna godiya, muna godiya, mun gode, mun gode daga sama har ƙasa APC sak da izinin Allah. Muna godiya ga mutanen Rawayau, babu abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode da goyon bayan da ake bamu. Yanda kuka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode da taimako da Aminu Balele ɗan Arewa yake ba mu. Babu abin da za mu ce sai godiya. Tunda ake siyasa ba mu taɓa ganin irin haka ba. Ba abin da za mu ce mashi sai godiya. Mun kagara ranar zaɓe ta zo mu bashi ruwan ƙuri'a da izinin Allah. Da izinin Allah, insha Allah. Mun gode, mun gode, za mu mai da biki da izinin Allah.
Abu ba. Mun ba wani ya yi shekara 4 bai taimake mu ba. Kuma Katsina Central gaba ɗaya babu ɗan takarar da ke taimaka mamu, amma da Allah ya kawo ka yau, gashi kai ka farfaɗo da APC a Kurfi Local Government da Dutsin-Ma. Daga Naufal Sada Rawayau, in gaya ma mu masu ƙaunar ka ne. Tun NRC SDP, ni ka taimaka man lokacin da ake 18K. Na ci zaɓe aka ce ban ci ba, aka sake yi kuma muka je shari'a, na dawo na ci zaɓe aka ce ban ci ba. Na san kai mai ilimi ne tun 1992. Mun kai kana da digiri tun 1992. Saboda haka ni ne Naufal Sada.
Jarumi tamkar masara ke, lallai kana da nufin gyara. Allah ya barka wani jagora na baka nuna halin bera. Ni na tabbatar musu kai ne gamji ya gyara masu batun sara. Kai za mu zaɓa Dutsin-Ma Kurfi don ba babu kumurci ba.
Honorable Aminu Balele, jinjina masa ɗan baiwa. Sani ɗan Kurfi da Dutsin-Ma wanda bai iya ƙarya ba. Gwamna kun ci amanar Mangal, halinsu ba na kurege ba.
Muna da kai na mutum zaki ai ba za na gudu.
Mun shigo Rawayau ne domin abu guda biyu ko uku. Na farko, mu yi godiya. Goyon bayan da ake bamu, so da aka bamu, mu ƙara godiya.
Mu kuma goyon bayan da muke badawa tun daga 1979, tun kayan lokacin har zuwa yau, mu ma a yi mamu godiya. Godiya godiya ce. Mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, an ware mu. Ba mu taɓa kauce ma ɗan takarar da aka tsaida a Rawayau ba. Ina ji wajen 'yan takara guda bakwai ko takwas ciyaman ya faɗa. Mu kuma Allah ya taimake mu an wara mu ɗaya. Na biyu ya duro da kanshi. Bai wo aike ba. Duk da akwai irin Hajiya Marwa, akwai iyayen uwan marayu, uwan mu kenan. Akwai Hajiya Umma Supervisory Kansila, Umma Haruna, Allah ji kanshi. Rawayau gida ne. Godiya kawai muka zo mu yi domin kuma mu ƙara bayan mun yi godiya mu gaya muku mun kawa coordinators nawa a Rawayau mutum 1000, za mu fara ɗaukar mutum 500. Kowace runwa ina tabbatar maku za mu ɗauki mutum 45 biyar. In ka haɗa da na biyu da za mu ɗauka, 90 kenan. Hello, mun ɗauki mutum 90 kenan. In ka ɗauka Rawayau baki ɗaya, ɗan Arewa ya ɗauki coordinators guda 1000. Cikin coordinators ɗin nan guda 1000 da Allah ya ba mu sa'a muka ɗauka, banda iyayen jam'iyya, banda iyayenmu irin su Bale, ina tabbatar muku, muna roƙon, muna tabbatar muku kowane sai ya daure ranar zaɓe ya kawo mu mutum ɗaya. Wani kuma iya uwan marayu, ina tabbatar maka DG na campaign, Allah kaɗai san ko nawa za ta kawo ita da Hajiya Marwa da Hajiya Umma. In muka ɗauki coordinators ɗin nan, kowa za a ba shi takardar shi. Kuma coordinators ɗin nan da muka ɗauka guda 500 na farko, ina tabbatar muku yau za a fara ba su allowance ɗinsu. Yau za a fara ba su allowance ɗinsu take. Ana baka takardar aiki, ana baka allowance. To ina ga in ba gwamnati ba, ba mai iya wannan. Jama'a, ina tabbatar muku ba tare da wani ɓata lokaci ba, godiya muka zo yi, da kuma mu tabbatar muku da haka. A wannan tahiya tamu, ina tabbatar muku kada wani ya yaudare mu, ya gaya muku wai mulki zai koma kudu. Kahin ya koma kudu, su ma sun ba mu mun ɗana shekara 8. Kuma ina tabbatar muku mulkin nan da za a maida kudu, ina tabbatar muku da yardar Muhammadu Manzon Allah. Muna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, babu abin da zai je ya fita kasuwa zai ce ba yi. Muna da mai girma gwamnan Right Honorable Aminu Bello Masari, babu abin da zai je ya fita, ina tabbatar muku, ga Asiwaju ya ce ba zai yiwu ba. Muna da irin su ɗan Arewa da za a tura. In mutanen nan biyu suka fi ɗaya ƙiya, cikin dare za su kira ɗan Arewa su mai magana su ce ga abin da muke so. Su ɗan Arewa in Masari ya ce sai Allah kawai zai tsaida. In muka gaya mashi da yarenmu na Hausa bai gane ba, dan Turanci bai gane ba, sai mu yi mashi wancan magana. Sai mu nuna mashi mu kurame ne. Eh? Abin da ba a taɓa yi ba Najeriya, in President Muhammadu Buhari ya hiɗi mamu, Masari ya gaya ya ce a je a yi, ina tabbatar maku duk ka'idodin da ake bi cikin kwana 7 mun gama. Za mu ɗan 'yan ma ɗan Borno, ballantana ba za ta kai mu haka ba. Shi ma ɗan Borno in ya kauce, shi ma kauda shi za mu. Za mu majalisa da abu biyu. In an yi abin da Kurfi da Dutsin-Ma suke so, ina tabbatar muku haka Allah za ku ji mu shiru. In ba yi ba, Dama ba baccin dare muke ba, kuma ba za mu yi da rana ba. Ina tabbatar muku hankalin ku ya kwanta. Duk ayyukan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, kamar misali in muka ɗauki abu ɗaya, man fetur ɗin nan da aka samu Gombe, za a ci gaba da neman shi in Allah ya ta. Dama arzikin duniya bai wuce guda biyu ba, daga man fetur ɗin nan gurbatacce sai noma da kiwo. Ina tabbatar muku halin da muke ciki da ake magana na tsaro, mu ci gaba da addu'a, Allah zai kawo ƙarshen shi.